Gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya ga dama, ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani. Fata abin da ake karantar da mu yau da kullum Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar 5 ga watan Ramadan. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1439, wanda ya yi daidai da 21 ga watan Mai, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalamu tana shekara 2018. Yan uwa, idan ba mu manta ba, muna karatu ne a cikin Suratul Furqan. Karatunmu da ya gabata jiya, mun kwana a ƙarshen shafi na 361, a ƙarshen aya ta 20 cif da cif, faɗansa madaukakin sarki: wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitnatan atasbirun wa kana rabbuka basira. Wanda a yau bisa ƙarfi iko Allah ta'ala za mu tashi a farkon shafi na 362 akan doron aya ta 21: wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana lawla unzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira. Insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نري ربنا. لقد استكبروا في أنفسهم وأتوا عتوا كبيرا.
Na'am.
يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا مهجورا.
Na'am.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Na'am.
أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا.
Na'am, jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ce wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana, arna kafirai waɗanda ba sa tsoron tashin kiyama, ba sa fatan haɗuwa da mu lami lafiya, inji Allah, sun ce laula unzila alaina almala'ikatu, idan dai da gaske shi wannan annabin annabi ne Allah kuma ya aiko shi, to me ya hana a saukar mana da mala'iku waɗanda za su zo su yi wa'azi tare da shi annabi? Au idan kuwa ba a turo mala'ikun ba, nara rabbana, mu ga ubangijinmu kiri-kiri. Ya ka san kafirci ya kai kafirci, girman kai ya kai girman kai, iyayya wa Allah ta kai makura inda ake tunani kuma inda ba a tunani. Kamar dai mutum kai a matsayinka na ɗan adam ka ce wai ba za ka karɓi saƙo ko da awar Allah ba sai ka ga Allah kiri-kiri. Allah ce laqad istakbaru fi anfusihim, haqiqa fa sun yi girman kai wa kawunan su, ma'ana sun ɗauki kansu wata tsiya, alhali su ɗin ba bakin komai suke ba. Wa atau, Allah ce sun yi tsaurin kai, utuwan, tsaurin kai kabiran wanda yake babba, ta yadda su ɗin wai har suke nuna cewa mutum bai isa masu wa'azi ba sai Allah da kansa. Allah ce to ba mala'ika ba, suna cewa laula unzila alaihi mala'ika ko to ba mala'ika ba, dan adam ba a masa jiki yadda zai iya ɗaukar mala'ika ya gan shi cikin halittar da Allah ya masa kuma ya zauna lafiya ba. Waɗanda Allah ya zaɓa ɗaiɗaiku ne, waɗanda Allah ke nuna wa mala'iku su ne manzanninsa, su kansu maratib ne, ba kowane manzo ba ne daga cikin manzanni yake ganin mala'ika ɗin kai tsaye. Kamar yadda Allah ya gaya mana, bai yiwa ga wani mutum, wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijab aw yursila rasulan fa yuhiya bi idnihi ma yasha. Qa'idar kenan daga cikin manzanni ma ba kowane Allah ke azurta da ganin mala'ika ba.
To balantana kai ba kowan kowa ba, baka da kimar komai ko wata daraja ba ka ce a saukar ma mala'ika. Sai Allah ce tunatar da su yawma yarawna almala'ikata, duk ran da za su ga mala'ika ido da ido, ma'ana duk ran da ɗan adam yayi ido huɗu ko ido biyu da mala'ika. La bushra yawma idhil lil mujrimin, Allah ce ba batun farin ciki ko bushara a wannan ranar ga miyagun bayi, mutanen banza waɗanda ba su bauta wa Allah. Dan a Musa ka'ida, dan adam daga ran da zai bar duniya zai gane menene matsayinsa a wajen Allah, shin na kirki ne ko na banza. Mala'iku idan suka zo za su karɓi rayuwar dan adam, lokacin za su gaya masa matsayinsa. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Ka'idar kenan, daga ranar ne mutum zai gane cewa meye matsayinsa. Allah ce to idan mala'ika ya ziyarci ko mala'iku suka ziyarci miyagun bayi waɗanda ba su bauta wa Allah irin yadda Allah ke buƙata ba, Allah ce babu bushara ko farin ciki tare da waɗannan miyagun bayi. Wa yaqulun, zaka ji su waɗannan arnan suna cewa hijiran mahjura, shamaki abin shamakan cewa, ma'ana muna neman tsari dan Allah kar ku zo inda muke. Allah a daga mana kafa, ba mu second chance, dama ta biyu za mu gyara. Allah ce ina, ai wuri ya riga ya kure. Ana bautawa Allah ne lokacin da ya baka rayuwa a gidan duniya. Dan uwa, ka yi ƙoƙari ƙuruciya da Allah ya baka ka ci gajiyar ta, ka bautawa Allah yadda yake buƙata. Ka yi ƙoƙari lafiyar da Allah ya baka ka ci gajiyar lafiyar ka bautawa Allah. Ka yi ƙoƙari cikin arzikin da Allah ya azurta ka da shi, dan uwa, ka bautawa Allah yadda Allah ke buƙata, shine zaman ka lafiya. Allah ka dafa mana. Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin, mun gabatar da dukkanin wani aiki da suka aikata. Dan uwa, ka ji da kyau, idan har ka aikata aiki na alkhairi ba tare da imani a zuciyarka ba, Allah baya so. Sharaɗin karɓar aiki a wajen Allah shine imani da yarda, ka yarda cewa kai ɗin bawan Allah ne, kuma shi Allah ɗin shi kaɗai ya cancanci bauta. Idan ka masa to zai karɓa. Amma idan kana ido kifi ido gwado, Allah baya buƙatar ibada ka, ɗan uwa. Ko da ka yi, bari ka ji abin da Allah ya gaya maka ne. Wa qadimna ila ma amilu min amali, Allah ce mun gabatar da dukkanin wani aiki da suka aikata na alkhairi, faja'alnahu, mun mai da shi wannan aikin ya kasance haba'an, kura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba'an, kura, mansura, wacce take abin daidaita, abin watsarwa. Me alhaba'u? In uwa, alhaba'u ita ce irin kurar da idan rana ta kai tsakiya ta hasko daki, lokacin da rana ta hasko tsakiyar daki, za ka gani wata kura-kura tana tashi a cikin hasken da rana take haskawa cikin daki. To irin wannan kurar da kake gani za ka iya kamawa? Na ka ce je ka buhu guda ka kawo za a siya, ko nawa ne kuɗin sun fi ƙarfin ka, hannunka ma bai iya kama, ballantana. Allah ce to irin aiki na banza, ma'ana aikin kirki da mutanen banza suka yi, ranar kiyama Allah zai mai da ayyukan su haka, zai bata ayyukan. Allah baya buƙata. Qul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala, Allah ce bana ba ku labarin waɗanda suka fi kowa asarar ayyuka ba. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya, su ne waɗanda ayyukan suna alkhairi suka rushe kwata-kwata a nan gidan duniya. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, yahsabuna annahum yuhsinuna sun'an, suna tunanin cewa aikin alkhairi suke, amma Allah ya bata ayyukan duka. Allah kamar da ruwar haka. Yan uwa, mu zama mutanen kirki, mu zama masu yadda da imani da Allah. Ta hanyar haka ne kawai za mu aikata aiki Allah ya karɓa. Amma wallahi yanzu idan ka je haji sau 1000 baka imani da Allah ba, ka biya wa mutum miliyan sun je haji baka imani da Allah ba, wallahi ba ka yarda a wajen Allah. Ka gina ka tsina baki ɗaya ka maida ta masallaci, ba an ce kowane masallaci ɗaya kana da ɗaki a gidan aljanna ba? To sharaɗin sai idan da imani. Idan babu imani, in ka gina, wallahi kuma tallahi Allah baya buƙata. In kuwa mu ƙara samun yarda da sakankancewa tsakaninmu da halin mahaliccin mu Allah. Ka dai ji abin da Allah ke gaya maka. Wa qadimna ila ma amilu min amalin, mun gabatar da dukkanin wani aiki da suka aikata na alkhairi wanda suke tunanin idan sun je kiyama za su samu aikin. Allah ce faja'alnahu, sai muka mai da shi haba'an, tamkar kura, mansura, abin daidaita, abin watsawa. Mu kula, akwai haba'an munbassa, akwai kuma me haba'an mansura. Haba'an munbassa, Haba'an mansura suna da bambanci da juna. Shi wannan haba'an munbatha shine wanda na faɗa, wa haba'an mansura shine wanda na faɗa irin hasken nan da ke haskowa ta taga, kaga wata kura-kura tana tashi, wannan shine haba'an mansura. Alhaba'ul munbath wanda can aka yi bayanin sa cikin suratul waqi'a ko? Ita wannan yan uwa, idan dabbobi suna tafiya suna tada kura ko ba sa tayarwa? Idan sun wuce sun gama tafiyarsu, idan aka ce ka je ka yi tirela guda ta irin wannan kura, za ka samu? To irin wannan ita ce ake cewa haba'an munbatha. Kenan suna da bambanci, waccan ta fi wannan nauyi. Dan idan suka wuce za ka idan ganin abu a gefe hakan nan cewa kura ta sauka. Saɓanin ita wannan wanda kake gani da rana, ba ka iya ganin komai daga ɓangaren ta. Allah ya ce ayyukan baki ɗaya zai rusa su. Kar mu manta a nan baya cikin suratul Nur da muka wuto, matsalul ladina kafaru bi rabbihim a'maluhum. Allah ce misalin waɗanda suka kafirce Ubangiji su, a'maluhum, ayyukan su na alkhairi, kasarabin biqi'a, kamar ƙawalwalniya ne ko ƴaƴan rana. Duk wanda yake mazaunin ƙauye ko ma mazaunin birni, inda kana tafiya da rana, idan a birni kake, idan ka hau mota lokacin da rana ta raba tsakiya, a kwalta za ka hango ruwa kwance ta mai daga nesa. Ana ganin sa ko ba a gani? Shin ruwa ne na hakika? Mai jin kishi, Allah ya ce ya hasabuhu dhama'anu ma'an, mai jin kishi da ya hange shi yana tsammanin ruwa ne. Hatta idza ja'ahu, sai ya je wajen da ne ya samu ruwan da zai sha, lam yajidhu shay'an, sai ya samu wajen babu komai. Kenan wannan shine misalin aikin kafiri. In dai ka aikata aikin alkhairi ba imani, Allah baya buƙata, ya bata shi duka. Sai ce maka auka zulmatun fi baharin lutti. Idan ba gane wannan misalin ba, aikin kafiri kamar dufai ne wanda yake cikin teku wanda yake mai tsananin zurfi. Yaghshahu mawjun, saman tekun nan akwai kumfan ruwa ya lulluɓe. Min fawqihi mawjun, a saman wannan akwai wani kumfan ruwan. Min fawqihi sahabun, a sama kuma ga girgije, ga kuma duhun dare. Wanda ke can ƙarƙashin ruwan nan, idan akhraja yadahu, idan ya daga hannunsa, zaka iya gani abin da ke cikin tafin hannunka? Allah ce lam yakad yaraha, baya ko kusa ya ga abin da ke kan hannunsa. Idan dai wanda ke cikin wannan duhu na dare da kuma duhun da girgije ya lulluɓe da duhu na kumfan ruwa da kuma wani kumfan ruwa da kuma duhun ruwa, idan dai wanda ke ƙarƙashin ruwan nan zai iya dago hannunsa ya ga abin da ke ciki, Allah saka alkhairi. In wanda ke cikin wannan ruwan zai dago hannunsa ya ga abin da ke hannunsa, to kafirin da ya aikata aiki na alkhairi zai ga shi ranar gobe kiyama. Kaga in uwa mu ji tsoron Allah, in uwa mu ƙara kaɗaita Allah, in uwa mu ƙara yadda da lamarin Ubangiji, shi kaɗai ne ke yi. Allah ya ce ashabul jannati, yan aljanna, Allah samu daga cikin su. Yawma idin, wannan rana, ranar gobe kiyama kenan, khairun mustaqarran, su suka fi kowa wurin matabbata inda za a zauna a tabbata. Allah ka tabbatar da mu. Wa ahsanu maqila, su suka fi kowa da can wurin da za a zauna a huta. Ɗan uwa, al-maqilu huwa al-istirahatu ba'da adh-dhahira. Shi hutu bayan me? Lokacin zahira, lokacin zafin ranar da irin rana ta kai tsake irin 12 nan, yadda ake bazaran nan ana azumin nan, in 12 ta za ga kowa ya ja jikinsa. Idan ka hau titi za ka ga yadda ka san an yi shara, kowa ya shige ina ya makale, wani na bacci, wani kuwa idan sa biyu ne murgina murgina ne. To ka'idar almaqil kenan in uwa, hutun da ake lokacin rana, lokacin zafin rana, sawa'an da bacci ko babu bacci, ana kiransa almaqil. Ina fatan fahimci wannan. To yan aljanna za su samu wannan, Allah ka azurta mu da shi. Allah ya ce mene ala rahma?
ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا.
Na'am.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Na'am.
يا ويلتي ليتني لم أتخذ فلانا خليلا.
Haka.
لقد ضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان
Tunatar da su ya Rasulullahi ranar nan da tashaqqaqu as-sama'u, kamar da arama ya karanta da shadda akan shinun da kuma qafu. Ranar da sama za ta tsatsage, mubalaga kenan, fa za ta tsatsage, wanda kuma kenan wa yawma tashaqqaqu as-sama'u, shin din ba mata shidda ba. Ka tunatar da su ranar da sama za ta tsage. Bil ghamami, dukkanin gizagizan da ka gani a sama suna kariya wa sama, za su tashi aiki. Wa nuzilal mala'ikatu, Allah ce za mu saukar da mala'iku tanzilan, saukarwa ta musamman. Alaji, dan adam ya zai yi da kansa wanda ya saba wa Allah a wannan ranar? Kaga saman nan ta yage, alaji, duk mala'iku da ke cikin sama ta ɗaya su sauko, sama ta biyu ta yage, duk mala'iku da ke cikin su sauko, ta uku haka, ta huɗu haka, ta biyar haka, ta shida har zuwa ta bakwai. Dan adam, ina za ka a wannan rana? Ina za ka sa kanka baka ba Allah aikin da yake buƙata ba? Almulku, Allah ce faɗa a cika a wannan ranar, isa da iko a wannan ranar, yau ma'izin shine a wannan ranar, alhaƙu na gaskiya lirrahman ya tabbata ga sarki mai rahama shi ɗaya. Babu wanda ya isa ya daga ya ce wai shi wani ne. A nan gidan duniya ne za ka ta iya sheginka, ai daga nan zuwa nan nike da iko da wajen. To ranar kiyama ka isa ne? Allah da kansa zai tambaya limanil mulkul yawm. Allah zai ce wa ke da ƙarfin faɗa a ji a yau, wa ke da mulki a yau? Allah ji kan kala rawi ya ce idan da za a yi wannan dama ina bayan sarkin Kano Ado, sai riƙa ce ce ga ka, ce ga ka. Allah ji kan maza, ka san shi duk abin da zai yi ja hankalin al'umma su fahimci ina ya dosa zai ana kallon shi wani dan barkwanci barkwanci wani mai a al'ummar ce sai da haka. In ba dan ban dariyar nan ba inda za a je. Kawai ka zo ka yi gum ka ce kuma dole za ka isa da sako a haka. Aba alaji, aba za ka karɓa wallahi. Dan adam din Bahaushe ma ce rai dangin goro sai da hutu. Idan an buga an buga sai ka dan jeho abin da za a dan yi dariya, to kuma an yi dariya kowa hankalin shi ya dawo cikin jikinsa, sai kuma a ci gaba da gashi. Eh mana. Allah ya ce al-mulku yawma idhin al-haqqu lir-rahman. Mulki na gaskiya a wannan ranar ya tabbata ga sarki mai rahama. Wa kana yawman 'alal kafirina asira. Wani wuni ne wanda yake mai tsananin gasken gaske wajen arna. Allah ka mana tsari da shiga tsanani a wannan ranar. Dama Allah ya ga maka yi alal kafirina ghairu yasir. Wannan wunin ga arna ba shi da sauƙi ko musƙalar zarrati. Amma mai imani fa za a yi a ƙare ma bai san an yi ba. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu, Allah ce ka tunatar da su ranar da azzalimi zai yi cizon yatsa, zai yi cizo ala yadayhi kan yatsunsa ko hannayensa. Da kaga mutum na cizon yatsa ya samu yadda yake so. Mutum ya ciza ya busa ya kada hakan nan, ransa ya ɓaci, bai ji daɗi ba ne.
Ko duniya ba ya.
To ka tunatar da su ranar da azzalimi zai ciji yatsansa da kansa. Ya ƙulu, za ka je yana cewa ya laitani, ya kai tona, ina ma dai ittakhartu ma'ar rasuli sabilan, ina ma na yi da'a ga wannan manzon mai girman daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina ma na riƙe shi tsani na, ina ma na yarda da shi, ina ma na aiwatar da dukkanin umarnin da ya zo da shi. Kaga ni hakan ki nuna maka saƙon ba a yarda da shi ba kenan, saƙon ba a karɓa ba, annabin ba a yi imani da shi ba. Yan uwa, mu gane, wallahi kuma tallahi ba mu da wata kima ko daraja a wajen Allah ma damar mun aje manzan Allah a gefe. Dole shine jagoran bayi, shine imamu na bayi. Yawma nad'u kullu unasin bi imamihim, shine jagoran ayi. Duk da wasu sun ce bi kitabihim ne, littafi ake nufi, amma shikenan dai. Eh, mu je shikenan. Ya laita ni takhartu ma'ar rasuli sabila, ina ma dai na riƙe hanya ta gari tare da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace ya wailata, ya kai tuna, ina ma dai laitani, kai tuna, ina ma dai lam attakhidh fulanan khalila, ina ma dai ban riki wani ya zama masoyina ko ba daɗi ba. Kaga Allah da hikima, me yasa a nan bai kama sunan kowa ba? Saboda zancen ya kasance ya sha makance kowa. Dukkanin wanda ya saki layin Allah, ya saki hanyar Allah, bai aiki da hanyar Allah ba, kuma ya jawo su suka bi shi, to.
Wallahi summa tallahi ranar kiyama sai sun yi dana shina, sai sun ce ina ma ne ban riki wane. Idan da Allah ya kama suna din, misali a bisa kaddarawa, a kaddara lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam ne, sai Allah ya kama sunan wani kafiri daga cikin kafirai. In yanzu aka kama sunansa, wanda ba sunan shi kenan ba zai ce yana ciki? Sai ce to ai wannan sunan suwa na aka kama ai. Kamar yau a kira Fir'auna, ka ce kai ne? Ai Fir'auna sunansa Fir'auna. To Allah da ya tashi sai ya rufe sunan ya ce ina ma dai ban riƙi wane. To wannan nan tana kan kowa ko a yau duk wanda ya saki hanyar Allah ya kama wani mugun aboki, abokin ya masa sirrin lalacewa. In uwa mu yi hatara, wallahi subhanahu duk abokin da ke ƙoƙarin jan ka zuwa ga aikata aikin asha, kai hatara da shi, zai kai ka zuwa ga halaka. Abokin da ke kai ka gidan silima, wanda ke kai ka luna ko gami, wanda zai ja ka ku tafi ku aikata aikin batsala, ka kaurace masa. Ranar kiyama sai ka ce ina ma dai ban rikiwa da matsayin abokina ba. Shi yasa Allah bai kama suna ba. Kowaye kai, idan kama wani silar lalacewa a gidan duniya na ranar gobe kiyama sai ya ci ya tsaye ce ina ma bai yi tare da kai ba. Allah amsa to ya ce laqad haqiqa shi wannan nan fa adallani, ya batar da ni an dhikri, game da ambatan Allah, alqur'ani kenan. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lallai mu din fa mu ne muka saukar maka da alqur'ani kuma mu za mu bashi kariya. Azzikiru a nan shine alqur'ani. Amma idan baka gane ba, aya ta gaba za ta maka bayani dalla dalla ka fahimci abin da ake nufi. Hakika wani da na biye masa ya batar da ni, ya hana ni bin hanyar Allah, ya hana ni bin alqur'ani. Ba da iz ja'ani, bayan azzikiru din ya zo, bayan qur'ani ya zo, amma na ki aiki da shi. Allah ce wa kana shaytanu lil insani khazula. Dama haka aikin shaytan yake. Shi shaytan ya kasance mai janye jikinsa ne game da dan adam. Zai tunzura ka, sai ya maka, ya tunzura ka, ya iza ka, ya dora ma tubalin toka, sai ka hau ka zauna a daji, sai ka ji rukuku kawai ya dargaje ka rasa ina madafa. Allah ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Duk wanda ya fi ƙarfin zuciyarsa, dan uwa, ya fi ƙarfin shedan. Shedan din yana tasiri a cikin zuciya ne ai. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Duk wanda ya mamaye ya mallaki zuciyarka, to shi ya gama da kai. Allah ta'ala ka kara mana imani da yarda. Ya Allah ya ce gaba da rahma.
وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Na'am.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين.
Na'am.
وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة. كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
Na'am.
ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا.
Jazakumullahu khairan. In uwa mu ji, idan ka ga al'umma ta kaurace ma alqur'ani, idan ta ga al'umma ba ta aiki da alqur'ani irin yadda aka samu kai yau, ba kowa ba ne ya damu da alqur'ani, ba kowa ba ne za ka iya buɗe ma qur'ani ya karanta maka daga Fatiha zuwa min jinnati wannan yana kallo. Yana kallo ba wai da kama ba. A'a, yana kallo din ba kowa ba ne. Kuma kar ka manta shi wannan din ba a yi shi ba sai dan bautar Allah, kuma ba a bautawa Allah sai da alqur'ani. Misali idan ka ɗauki bautar Allah, akwai abin da ke kan gaba shine sallah. Ba yadda za a yi ka iya sallah wacce take karɓaɓɓa a wajen Allah sai ka iya karanta alƙur'ani. Alal aƙalli ka iya karanta Fatiha. Amma sai a wayi gari wasu ga sunan ba su iya karanta Fatiha ba. Fatiha ta ƙi karanto, kamar yadda su labarin wani ɗan uwa yau, wani ne fa. Wani masallaci yake gadi, wani ya ɗauko ₦500, lokacin tana 500 ya ba wani ya ce riƙe nan, wannan ya karanta Fatiha, in ya karanta ka bashi. Wallahi bata ciwu ba.
Dole sai dai ya haƙura alaji.
Sai makaranta.
Dan musulmi, kana dan musulmi baka iya karanta alƙur'ani ba, aikin me kake yi?
Aikin banza.
Me za ka yi? Baka iya karanta alƙur'ani ba, baki iya karanta alƙur'ani ba, ba ku iya karanta alƙur'ani ba, ba mu iya karanta alƙur'ani ba. In uwa mu tashi mu koma makaranta, shi ne kawai zaman mu lafiya. Gemu baya hana ilimi. Ai kana kallon wannan tura gare gare ana kallon sallah yana cewa gemu bai hana wasa ko? Gemu bai hana wasa. To gemu bai hana ilimi. Yan uwa mu tashi mu koma makaranta, mu iya karatun alqur'ani. Abun ban takaici da kunya a buɗa ma musulmi qur'ani bai iya karantawa ba. Amma kirista da inda yake da ka buɗa masa Bible za ka ga yana karantawa lafiya lau, ya san abin da ke ciki. Amma mu musulmi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kamar da tsari. To bayan aka fara ba, tun zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam ake yi. Ka ji koken da ya kai. Wa qala ar-rasulu, wa qala ar-rasulu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya rabbi, ya ubangiji na, inna qaumi, lalle mutane na, inna qaumi, lalle jama'ar da ka turo ni zuwa gare ta, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, sun riƙe wannan alqur'ani abun kauracewa, ba sa so, ba sa imani da shi. Idan ma ana karatun tashi suke su kara gaba. Ai sai ka yi karo ta ji mai wa'azi sababbe, wai ma'ana ba ruwanta.
Ba ta bari.
To kaga kenan ashe abin ba wai ba ko ba ne. In yau kaga al'umma ta kaurace ma alqur'ani, ba yau aka fara.
Gaskiya ne.
Tun zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam hakan ke faruwa. Allah ya ba annabi su haƙuri, ya ce kai haƙuri. Wa kadhalika, yadda kaji hakan nan ka zo al'umma kada alqur'ani sun ki karɓa, ja'alna li kulli nabiyyin, haka muka sama kowane annabi wanda muka turo, mun sanya masa aduwan, maqiya, minal mujrimina, daga cikin miyagun bayi. Ba su karɓi da'awar ba. Ba kowane annabi wani aka yi lale lale aka karɓi da'awarsa. A bilhassil ma ba a taɓa turo annabin da duka kowa ya karɓa ba sai ƙwara ɗaya, shi ma ba wai daga farkon fari suka karɓa ba. Walaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma yunus lamma amanu kashafna anhum azab al-khizi fil hayati dunya, ya ce me, wa mata'nahum ila hin. Allah ce dan me ya hana, me dalilin da ba a taɓa samun wata alƙarya da ta yi imani ɗin gurin kuma imanin ta ya amfane ta ba sai mutanen Yunus kawai? Allah ce lamma amanu, lokacin da suka yi imani, kuma ba wai kawai daga zuwansa suka yi imanin ba, sai da ya masa alƙawarin azaba, kafin azabar ta zo shi ya fita a guje ba tare da izinin Allah ba. Dalilin fitar da Allah ya hukunta shi jefa shi cikin cikin kifi. Su kuma nan ga azabar ta zo suna neman annabin su tuba, kuma ya kau ya gudu ya cika wannan sa da iska. Dalilin wannan Allah ya masa afuwa, ya karɓi tubansu, ya yafe masu. Shi kuwa aka yi fanashin nashi, aka jefa shi cikin mai cikin kifi, ya ci gaba da zama nan ne kurkukunsa, sai da ya yi ta tasbihi, wa nada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min zalimin. Allah ce falaula annahu kana min al-musabbihin, annabi Yunusa da bai kasance daga cikin masu tasbihi ba a cikin cikin kifin nan, la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun, da ya ci gaba da zama a cikin cikin kifin nan har zuwa ran da za a tashi duniya. Da cikin kifin shi zai zama kabarinsa. Amma sai ya ci gaba da tasbihi. Fa nabadnahu bil ara'i wa huwa saqim wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin. Menene? Fa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yaziduna. Kada abin da Allah ya ga maka, shi kansa da ake cewa al'umma sai duka sun yi imani, Allah abin da ya ga maka mutum 100,000 ne da ɗan doriya a sama. Mutum nawa? 100,000, mi'ati alf, 100,000. To yanzu nan Katsina mu nawa ne? Eh, magana miliyoyi ake fara alaji. Annabi ne ɗungurun, kaga abin da Allah ke ga maka, mi'ati alfi, mutum 100,000, aw yaziduna, ko kuma sun ɗara hakan da ɗan ƙari, dukan su suka yi imani. Allah ce muka je da su daɗi zuwa wani ɗan lokaci. Su kaɗai ne al'ummar da dukkan su kowa ɗan aljanna ne duka. In bai ci su ba taɓa wata al'ummar da ke da wannan martaba ɗin ko kima ba. To shi yasa ake ba annaba haƙuri, ake cewa ka yi haƙuri. Haka ɗabi'ar take. Kuma masu wa'azi yan uwa mu yi haƙuri, inda za ka isar da saƙon Allah sai ka yi haƙuri. Dole za a zage ka, dole za a ci zarafinka, dole za a ci mutuncinka, dole za a ce maka ɗan wane, ɗan wane, ɗan wane, ka yi haƙuri. Ka yi don Allah, inda za ka yi don Allah, ka yi don Allah kawai. Amma al'umma ba za ta ƙyale ka ba. Ya ce da ka ji haka na haka muka sanya ma kowane annabi makiya daga cikin miyagun bayi. Wa kafa bi rabbika hadiyan Lalle Ubangijinka ya isa ya zama mai shiryatarwa. Allah ka ƙara shiryatar da mu. Ita shirya ba a hannun annabi take ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah da ya ce da shi innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai din ba za ka iya shiryatar da wanda kake so ba, amma shi Allah shi yake shiryatar da wanda yake so. Allah ƙara tabbatar da mu akan shirya. Wa nasiran, Allah kadai ne ya isa ya taimaka ma bayansa. Allah ka taimaka mana. Wa qala allazina kafaru, arna kafirai mutanen Makka sun ce wa annabi, a idan dai kai annabi ne ko kuma shi annabi ne, laula nuzila alaihi alqur'anu, me ya hana saukan masa da wannan alqur'anin jumlatan wahidatan, jigib guda hakan nan? Yadda a taura ta taho baki ɗayanta, a taura an saukar wa Annabi Musa da ita baki ɗaya ne, ba wai lokaci lokaci ba. Wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in, ji Allah, lokaci guda aka rubuta masa aka bashi. Wa alqal alwaha wa akhadha bi rasi akihi yajruhu ilayhi, lokacin da ya zo ya samu mutanen sun lalace. Annabi Dawud an bashi littafi kaco kan gaba gaba ɗaya, amma shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da aka tashi bashi littafin sai aka riƙa cirawa ciri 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 ciri, lokaci bayan lokaci. Kuma wannan an yi shi ne kawai dan alfanu na mutanensa. Saboda me? Za mu karanta. Kazalika, yadda kaga mun saukar maka Qur'ani nan lokaci bayan lokaci, lokaci bayan lokaci, mun saukar maka da shi ne linusabbita bihi fu'adaka, dan mu tabbatar da shi Qur'anin nan a cikin zuciyarka, mu tabbatar da zuciyarka da Qur'ani. Can wata ayar take cewa an saukar da Qur'ani alami ne ala muqtin, sannu a hankali, sannu a hankali, bisa gwargwadon buƙatar bayan Allah. Ana zaune, wani yayi wata katobara, yana neman mafita, ya ce ana tambaye ta kaza, ce to kaza din kaza za a yi. Ana tambaye ta kaza din kaza za a yi, kamar da muka cikin suratul Tahrim. Suratu mene? Tahrim. Wani ne ya tabargaza, an rasa mafita, nan take Allah ya saukar da aya, ga yadda za a yi, ga mafita. To shi alqur'ani ya kasance rahama ne ga bayi, shi yasa Allah ya saukar da shi ciri ciri, sannu a hankali, gwargwadon buƙatar bayi. An shiga wani abu ya daure ma al'umma kai, sai Allah ya saukar da aya, sai ta zo ta bayanin mafita. Allah ya ce warattalnahu tartila, lalle mu muka jeranta alqur'ani nan jerantawa, mu ne muka karantar da kai alqur'ani nan karantarwa ta musamman. Wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu wa qur rabbi zidni ilma. Karka yi gaugawar zaunar da alqur'ani a cikin zuciyarka kafin a kare wahayin kana ƙoƙarin maimaitawa. A'a, abin da ake buƙata kar kai wannan, kar kai wannan. Wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu wa qur rabbi zidni ilma. Can kuma la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Saboda haka ƴan uwa, alqur'ani nan rahama ce ta sa aka saukar da shi lokaci bayan lokaci, sannu a hankali. Kai kanka in kana buƙatar, kana son, kana fatan ka samu alqur'ani, to ka bi shi a hankali, kar ka cika, kar ka cika gaba, ka zo ɗaukar karatu ka ɗauki rubu'i ɗaya ko rubu'i biyu, nufin kenan, ko ka ci ainihin izu izu za a riƙa bani. A ka iba sannu a hankali, kaɗan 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 kaɗan, sannu a hankali sai ya shige. Amma in baka misali, wanda ya ebo, kuma idan ka je makaranta an koya maka kaɗan kaɗan, da ka zo daidai abin da aka koya ma, ɗauka ka yi ta yi, ka ɗauka ka yi ta yi ka gane. Gobe ka koma, ka koma, ka ƙara ɗauko wani, ka zo kana yi, jibi haka, gata haka, citta haka. Idan aka samu wani lokaci, lokacin da za ka zama ne baka sani ba. Bari in baka misali. Wanda ya riƙa zo ana bashi ruwa kofi ɗaya ɗaya, da an bashi kofi ɗaya ya zo ya shanye. Gobe ya koma bashi kofi ɗaya ya zo ya shanye. Jibi haka, gata haka, citta haka. Idan an samu shekara, ina ruwan da ya sha? Yana cikin jikinsa. Ya shige ko bai shige ba? To wanda ya je lokaci guda ya ce jarka guda za a bashi zai shanye ta, zai iya shanyewa? To kenan wanda ke zuwa yana koyo karatu kaɗan kaɗan shine wanda karatun zai zauna ma. Amma wanda ke zuwa ya kafto kwanta ragi ya ci ko gabansa dam, wallahi zai zo ba zai iya ba, zai nemi karatun ya rasa.
Ya sai da zai da shi.
Haka da yawa ɗalibai suna yin samun abin da ake cewa alfashiru.
Alfashi, failing, suna failing ta ɓangaren me? Mutum kullum zai je makaranta ya dawo, abinda aka koya masa ya zo ya jefar. Aje ya je ya koyo, zo ya jefar. Wai ba za ya binciki karatunsa ba, sai an ce gobe jarabawa. Sai ya ɗauko da wannan da wannan da wannan ya zo ya tarkata. Rana ɗaya yake so ya karance ya tura cikin kansa, wai kuma ya je ya ci jarabawa. Wallahi baka cinta.
Ko ganin ta baya.
Ka'idar kenan. Tamkar wancan wanda yake zuwa yana karɓo ruwa kofi kofi yana shanyewa, ruwan ya shige cikin jikinsa ko? To haka wanda ya je yana yi karatu, in ya yi karatu ya zo ya bita, in ya yi karatu ya zo ya bita, sannu a hankali ran da jarabawa ta zo bai shakka ko tunanin komai, saboda mene? Karatun ya zama jikinsa yi. Yan uwa, mu yi hattara. Alƙur'ani nan rahama ne, alƙur'ani nan ni'ima ne, alƙur'ani nan yana buƙatuwar kowa ya san shi, ka iya karantawa alal aƙalli saboda karatun sallah. Sallah ne ba ta karɓuwa in ba karatun alƙur'ani.
Ƙwarai.
Ka yi haƙuri ya Rasulullah. Allah ce wala ya'tunaka bi mathalin, ba sa zo maka da misali irin na cin zarafi da cin fuska, ba za su zo maka da wani misali ba, illa ji'inaka bil haqqi, face sai mun zo maka da gaskiyar zancen lamarin yadda yake. Duk kullun da suka kullo sai Allah ya warware lamarin. Allah ce wa hasana tafsira, da kuma zance wanda yake mafi fita fili, mafi kyawun zance da bayani. Allah ta'ala ka ƙara tabbatar da mu. Allah ce alladhina yuhsharuna ala rabbihim, alladhina yuhsharuna ala wujuhihim, lalle waɗannan da za a tashe su ranar kiyama akan fuskokinsu. Ya salam. Akan me dan adam ke tafiya a gidan duniya? Akan kafa ko? Wallahi ranar kiyama arna za a tashe su suna tafiya da fuska ne. Akan fuska, in ji Allah. Alladhina yuhsharuna ala wujuhihim. Kace ta yaya dan adam zai iya tafiya da fuskarsa? To ta yaya yake tafiya da kafa? Ba ganin damar Allah ba ne?
Haka ne.
To yadda ya ga dama ya ce yau ka yi tafiya da kafa, ranar kiyama shine zai ga dama ya sa ka cewa ka yi tafiya da ka.
Kuma dole a yi.
To a yau ma wani ba jan gindi yake ba, wani rarrafe yake, wani sai dai ya riƙa mulmulawa a naji.
Ƙwarai. Ƙwarai.
To ganin damar Allah ne. Za a tattaro su ala wujuhihim, akan fuskokinsu, ila jahannama. Allah ce zuwa wutar jahannama ba za a raka su. Ulaika, ire-iren waɗancan, sharrun makana, Allah ce su suka fi mummunan matsayi, wa adallu sabila, su suka fi kowa bata akan hanya madaidaici. Allah ta'ala kamar ruwar bata.
Amin.
Me Allah ya ce gaba?
ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا.
Na'am.
فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا. وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما. وعادا وثمودا وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا.
Na'am.
وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا.
Kuma Wala kad, Allah ya ce hakikanin gaskiya, kaga annabi dan gatan Allah.
Na'am.
An ba shi labarin cewa ba a taɓa wani ɗan sako kafin shi ya zo face sai an samu shi wannan manzan makiya.
Ƙwarai.
Makiya daga cikin miyagun bayi. Ana ƙara nutsar da zuciyarsa ya ƙara haƙuri, sai aka ba shi labarin ababen da suka faru a baya, irin manzannin da Allah ya turo. Wala kad atina Musa alkitab, Allah ce hakika mun bai Musa littafi, shine me? At-taura. Waja'alna ma'ahu, mun sanya tare da shi Musan, akhahu, dan uwan Musa, wane ne? Haruna. Annabi Haruna ya kasance wazira, shine mataimakinsa, shi ma kuma annabi ne kamar irinsa. Kuma annabi Musa shi ya roƙa da kansa, ba mugunta ba ko keta. Lokacin da ya zo ya samu promotion, ya samu girma da ɗaukaka a wajen Allah, Allah ya bashi manzantaka da annabta. Nan take shi rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Ayaci Allah ka sa man mataimaki daga ahalina. Ina ma son ga maka kowa ne Haruna akhi.
Na'am.
Haruna dan uwana, kai dan tsako.
Samu ka gidanki ka samu ka guje yan uwanka. Ga Annabi Musa da ya samu ya tuna da dan uwansa Haruna akhi, yace Haruna dan uwana nake buƙatar ka sa shi cikin wannan harka din irin tawa. Ushdud bihi azri, yace ka ƙarfafa gabbaina da shi. Wa ashrikihu fi amri, kuma ka cusa shi cikin wannan al'amarin. Ka ce ni annabi ne, shi ma ya zan annabi.
Shikenan.
Ni rasul ne, shi ma ya zan rasul. Mutanen Nuhu ba mu muka kashe su. Kada ilahahu hawahu, wanda ya riki son zuciyarsa shine Allahnsa. Ma'ana shi duk abin da zuciyarsa ta bashi yayi zai yi. Wannan mushriki kenan na ƙarshe a
Shakka malam.
A ce zuciyarka duk abin da ta sa ka yi shi za ka yi. Wallahi duk wanda kaga ya lalace, dalilin da ya sa ya lalace kenan. Yau in ka ga wani ya yanka mutum, zuciyarsa ya biye mawa, ita ta ce masa yayi. In ka ga wani ya zo ya aikata aikin da ba daidai ba na sha, zuciya ya biye mawa. Da ka ga an kama wani da wata ba bisa ka'ida ba, wallahi zuciya ya biye mawa. Yan uwa, mu yi hattara. Duk lokacin da zuciya ta baka, to ka tauna, ka duba idan da gaske ne aikin alkhairi ne, yi ƙoƙarin aikata. In ko kaga aka san haka, dan uwa, tuba wa Allah, ka tuba ka kauce, ba za ka yi ba. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, shin ka bani labari yanzu wannan wanda ya riki Allahnsa shine son zuciyarsa. Afa anta takunu alaihi wakilan? Yanzu idan muka kama shi da azaba, muka jefa shi cikin wutar jahannama, kai ne zaka zama wakili a gare shi? Shi da kansa Allah ya ce ma annabi, afa man haqqa alaihi kalimatul azab, shi yanzu wanda kalmar azaba mu ta tabbata a kansa, afa anta tunqidhu man fin nari, kai ne da zaka yi tsere da wanda ke cikin wuta? Ai aikin namu ne. Allah ya ce mene ala rahma?
أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون؟
Na'am.
إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا.
Na'am.
ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا. وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا.
Gaskiya ne.
وجعل النهار نشورا.
Allah saka da alkhairi. Am tahasabu, Allah ce shi yanzu kai kana tunanin anna aktharahum, cewa mafi yawan mutanen ka, yasma'una, suna ji ji irin na gaskiya, aw yaqiluna, ko kuma in sun jima kana tunanin suna hankalta su fahimci saƙon da kake gaya musu? Allah ce inhu mutanen ka ba su kasance ba illa kal an'ami, face kamar dabbobi suke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gaya maka fa, lalle waɗanda suka kafurta, yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am wan naru maswal. Lalle waɗanda suka kafurta, Allah ce suna ci, suna sha, suna jin daɗi. Suna jin daɗi, suna ci kamar yadda dabbobi suke ci, amma kuma wuta ce makomarsu. Allah ce inhum ba su kasance ba illa kal an'ami, face kamar raƙuma suke. Ƙarshen rashin hankali yake na alijira. Inhum illa kal an'ami, su din ba su kasance face kamar tumaki a jiki. Wanda ka san shi in ya wuri da yake tsabar fitacce ne, ko kan tinkiya baya ci. Ya ce da ƙiƙiya ce, jaka ce, ba ta mutu abubuwa. In ya zo sayan kan abin da hele sai kan awaki, ma'ana ta kuwa yau yana so ya samu experience. Ko na ma kucin na awaki a nan. Kaje ma yanka ka gani, za ka ga an kama akwai an yanka, amma an babbake. An babbake ta hakan nan lafiya lau, amma a babbake. Kana cin nama kana daina kauri. Alaji, mutanen ka ba su kasance ba, arna fa ake magana ba duka ba, face kamar dabbobi ne. Allah ce bal, tashi daga wannan zancen, hum, mutanen ka waɗanda suka saki hanyar Allah, adallu sabilan, sun fi dabbobi bata kan daidai, domin ita dabba ba ta da hankali, kai ko an sa ma hankali ka kasa aiki da shi. In kuwa mu kula da kyau, dabba ita dama ka'ida ba ta da tunani ko hankali. Kuma dabba idan ta kare rayuwarta, za ta kare rayuwarta ne ta kare, ba da Allah zai tashe ta ce zai mata bincike aikin da ta yi. Kai ko dan adam, kai ne za a tashe ka a saka ma da abin da kai, amma ka lalace, ka yi kwance, ba kawai Allah aikin da ya saka ba. Allah shi ya ku bayi, Masu jayayya da musu da samuwar Allah. Alam tara, ashe baka gani ba, ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka, kaifa, yadda madda zilla, ya miƙar da inuwa, ya shimfiɗa inuwa, ga ta nan a tafiye Alaji. Walau sha'a, da Allah ya so, la ja'alahu sakinan, sai ya sa inuwa ta zama tsaye cik waje guda. Kuna ganin 12 ta yi, so muke ranar ta ɗan karkata, sai mu zo mu tsaye da sallah. Shiru Alaji, a duba a duba, har yanzu shiru. Ai ka'ida sai rana ta tafi sannan inuwa za ta motsa, ka'idar kenan. To da Allah ya so sai da tsaye da rana waje ɗaya cik ba ta motsi. Shine walau sha'a, da Allah ya so, la ja'alahu sakinan, da ya sanya inuwa ta kasance a tsaye cik ba ta motsi. Kuma ganin damar kanmu Allah ce ja'alna shamsa, sai muka sanya rana, alaihi, akan shi azillu ɗin nan, ya kasance mai dalilin, shine jagora. Rana ita ce jagora inuwa, yan uwa, duk inda ta kada dole inuwa ta bauɗa, duk inda ta juya inuwa tana. Idan rana ta tsaya waje guda, to inuwa ta yi tsaye kenan. Summa Allah ce sa'an nan qabadnahu, sai mu damke azillu din ilaina, zuwa gare mu, qabdan, damkewa, yasiran, cikin sauƙi, sai ka ga babu. Allah ya tafiyar da komai. Kana kallon inuwa tana matsawa, tana matsawa, tana matsawa. Yanzu in tambaye ka, ina inuwar take? Komai ya zama inuwa ne. Mun shiga cikin dare, komai ya zama inuwa. Allah ta'ala ya kara mana imani da gaskiya. Shine summa qabadnahu ilaina qabdan yasira wa huwa alladhi ja'ala lakum al-layla.
وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. وهو الذي أرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا.
Me dalili?
ولقد صرفناه بينهم ليذكروا.
Na'am.
فأبي أكثر الناس إلا كفورا. ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا.
Kuma
فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا.
Allah saka da alkhairi. Wannan ‘yan uwa, wanda ya sai na agaji, aiki ne aka ɗora masa kuma ya yi da zai yi don Allah. ‘Yan agaji wanda suka san an wakilta su akan haka ta agaji, tun da azumin ne ya kama kusan sun ɗan yi kwance da kaya. Aikin dai Allah ake ma. Kar mu manta, wannan hasken da muke gani ba wata gwamnati wacce ke biya mana kuɗin da muke ganin hasken nan. Kar mu manta zagayen da ake, al'umma ke taimaka muke samu muna abubuwan da muke yi. Daga ‘yan uwa, dan Allah, wanda aka ɗora wa nauyi ya tashi ya sauke nauyin da aka ɗora masa. Mu yi dan Allah. Mu yi dan Allah. In mun yi kan mu za mu taimaka wa ‘yan uwa, mu dage, mu yi haƙuri da daɗi babu daɗi. In aikin Allah za ka yi, ka daure, ba ruwanka. In ka ce sai ka ji daɗi, ba ran da za ka yi. Wannan don Allah, ‘yan agaji, duk wanda ya san an kallafa masa, an ɗora masa wannan aiki, ya kuma yadda zai yi, to amana ce. Alƙawari ne ya ɗauka tsakaninsa da Allah cewa zai wa auku bil ahad, innal ahada kana mas'ula. Ku cika alƙawari, lalle alƙawari abin aiwatarwa ne. Allah ta'ala ka ba mu ikon sauƙi wannan nauyi da ka dora mana, wanda nauyin ya rataya akan su, Allah ya sa sun ji saƙon. Sannan kuma zan yi amfani da wannan dama in ƙara isar da sako ga 'yan uwa wanda jiya mun sanar cewa a 9 a Vision FM ko Vision FM za a saurari karatu na wannan masallaci bisa ƙarfin ikon Allah a yau. Kuma kamar yadda muka ba da timing jiya, yadda aka ba mu ne muka faɗa cewa ƙarfe 5 zuwa biyar da mene rabi. To ka san shi aikin ɗan adam dole sai da gyara. Aikin Allah ne shi yayi daidai ne. Dan adam sai ya gama shiryawa kakaf, sai ya duba ya ga sai a hankali. A cikin gidansa zai kasa, sai ya kasa duka, ya manta da kanshi ko ya manta da wani. Gaskiya ne.
Wannan aiki kenan ɗan adam. Zaka sai da aka tsara kuma sai kuma yau aka ga Cewa ashe a ƙarfe 5 ɗin akwai wani program da ake a wannan time ɗin, wanda shine ya jaza ba a saurari abin ba, ba a ji ba. Amma insha Allah sun mana alƙawarin cewa ƙarfe 10 na daren yau, ina da imani da yaƙini yanzu hakan nan duk wanda ke da rediyo, kada kuma mu ji kuma rediyo ta tashi cikin masallaci. Malam, shi ne ake yanzu hakan nan ko? Ga ma'aikacin gashi nan shi ke faɗa yanzu haka shi ake yi. Kuma duk wanda ke gefe in yi abin da zai ji dan a tabbatar. Wannan mu ƙara wa Allah godiya kamar yadda na faɗa jiya. Mu ƙara wa Allah godiya, mu tashi mu yi addu'a kai tsaye ba dare ba rana. Wannan gidan rediyo Allah ya ƙara masa ɗaukaka. Ma'aikatansa Allah ka ƙara musu albarka. Allah ka ƙara musu daraja. Dukkanin mai neman ya masu taɗi Allah ka masu magani shi.
Amin.
Dukkanin abin da zai kasance dalilin ci gaban su Allah ka sada su da shi.
Amin.
Mu ai addu'a da za mu yi kenan. Ina faɗa ko jiya na faɗa. Da kuɗinka za ka iya zuwa ka ce kana so ka sai a ce ba a saida ma. Haka ne ko ba haka ba? Kenan ba bugun ƙirji ba ne ka ce ai da kuɗi na aka man. Ai ko da kuɗi sai da alfarma. Kakan zo da kuɗi a ce ba a siya ma, matsiyaci, je ka ba mutane wuri. Nawa aka yi a kasuwa? An sha yi ko? Waɗannan sai dai mu masa addu'a. Muna addu'a wannan gidan rediyo Allah ƙara masa ɗaukaka. Dalilin shine sun ce a irin wannan rana ta yi wani program ne suke yi ƙarfe 5 zuwa 5:30 ɗin. Yan uwa da yawa an tara aka ji ana wannan. To sai a yi haƙuri. Duk irin ranar Litinin ita kaɗai idan an ƙare wannan shirin mai albarka, shirin nan babba wanda dalilin sa ne gidan rediyon kansa ya samu shuhura, ya samu ɗaukaka, shine Idon Mikiya. Saboda na ana tsage gaskiya ko mai ɗacin ta, ta nan zaka ji abin da ya gagare ka ji. To wannan shirin suna ƙare Idon Mikiya kuma yasa sanya karatu. Shi kanshi wannan nasara ce ba ƙarama, dan mutane da yawa suna sauraron shi wannan shirin na Idon Mikiya. Kaga ana gama kuma a ji karatu a ce to bari mu dan saurara mu ji. A su cin dan kuma da su kaza. A cin dan kuma da su kaza bana har wa zan yan Kala Kato. To, ganin damar Allah ne. Shi kuma Allah in ya so ba wanda ya isa ya hana shi. Muna addu'a Allah ta'ala ka ƙara tsaya mana. Allah ta'ala ka ƙara iya mana. In dai babi na adalci za a yi, to babu dalilin za a hana wani yaɗa da'awarsa. In dai za a yi dan Allah, yadda kowa ya fito ya yi, to a ƙyale kowa ya yi. Idan akwai wanda ya cancanci a hana a ƙasa mai suna Katsina, wadda kaso 80 bisa 100 musulmai ne, idan akwai wanda za a hana yaɗa da'awarsa shine wa? Kirista. Amma an hana? Kiristoci suna da damar da za su je su isar da saƙonninsu a gidajen rediyo, amma saboda tsabar son zuciya irin namu, sai a ce na suwa ne ba a sawa sai na suwa ne, na suwa ne ba a sawa sai na suwa ne. Abinda Bahaushe ke cewa mai uwa a gindin murhu baya ci tuwon sabaniya ba. Ma'ana suke da kaza, suke da kaza, sai su hana a sanya. Shi kuma wannan bisa babi na adalci suka ce a'a, sun zo ne don kowa, kuma su na kowa ne. Kamar yadda shugaban ƙasar nan ya faɗa. Shi ya ce ba na kowa ba ne, kuma mene? Na kowa ne. Shi na kowa ne kuma ba na kowa ba ne. Ma'ana babu wani wanda ya mallake shi, ba kuma mallakin wani ba ne. A shi na kowa ne ba kuma na kowa ba ne. Ma'ana wannan gidan rediyo ya zo ne don al'umma. Ita kuma al'ummar nan in dai za ta faɗi abin da yake na adalci na daidai, to za ta isar. Muna addu'a jagororin wannan gidajen rediyo, ko wannan gidan rediyo, Allah ta'ala ƙara musu ɗaukaka. Dukkanin abin da ke damun su, Allah ka yaye musu shi. Allah ka sada su da rahamarka tun daga gidan duniya har lahira. Wannan ita ce addu'a da za mu yi kawai. Zaka sai mu riƙe yadda aka ba da time din cewa kowace rana za a sa ƙarfe 9 zuwa 9:30 yana nan, in banda Litinin ƙarfe 10 zuwa 10:30. Sai kuma mene? Alhamis yana nan ƙarfe 5 zuwa 5:30 insha Allah. Saboda haka sai a ta addu'a kuma Allah ta'ala ya dagar da mu. Allah ta'ala ya ƙara mana ƙwarin gwiwa. Allah ya sa karatun ya wuce kenan, ko da azumi ya wuce, ya kasance kuma ana ci gaba da sawa. Dan mu a ƙa'idar karatunmu ya sha bamban da nasu. Su ana taron buɗewa, ana taron rufewa. Mu kuwa karatunmu ba a taron buɗewa, ballantana rufewa. Za a yi taron ɗaure Ƙur'ani, mu bai mana laifin kuma da za mu ɗaure shi ba. Mu ranar duniya karatun Ƙur'ani muke. Abinda muka sha bamban da saura kenan. Ranar duniya sai an karanta Alƙur'ani a wannan masallacin.
Gaskiya ne.
Sai mun yi tafsirin Alƙur'ani a wannan masallacin ranar duniya.
Insha Allah.
Sai dai bambancin da ake samu, idan azumi ya zo sai mu canza bayan sallar shan ruwa, bayan shan ruwa kenan. Bayan sallar isha an ƙare asham, an kammala dukkanin nau'uka na ibada, ya kuma a zo a dasa amma Allah bauta zuwa abin da ya sauka ƙarfe 10, 10:30, bakin gwargwado.
Azumi ko na wuce, ana cewa an ga watan Shawwal. To dama daga ranar za mu sanar cewa Allah ya kai mu gobe, kowa ya sha ruwa da rana, ya haƙe haƙe.
Na.
Eh, kowa ya cika cikinsa, ya ci, ya yi hani'an.
Na.
To idan kuma an yi sallan magariba kuma a dawo da abin da aka saba.
Gaskiya ne.
Aikin muke. In ka ga an bari tsakanin magrib zuwa isha'i, sai kuma ran da Allah ya dawo da watan Ramadan, yau an ce ya tsaya, sai mu ce to kuma Allah ya kai mu gobe an kai Ramadan ɗaya, to insha Allah kuma zai kuma bayan shan ruwa kenan. Mu ka'idan mu kenan, ba ma daina karatu a cikin ranakun da Allah ke fitarwa a duniya. In dai rana za ta fito daga gabas ta faɗi ma, insha Allah ka zo masallacin nan bayan magrib zuwa isha'i ko kuma bayan sallar isha'i zuwa wannan lokacin za ka samu ana karanta Alkur'ani. To fatan mu ko bayan wannan azumin, Allah ta'ala ka ba da masu ƙwarin gwiwa, masu ƙoƙarin da za su yada da'awar, ya kasance an ci gaba, Allah ka dafa. Su kuma masu gidajen rediyon su ma Allah ta'ala ka sa su ƙara samun jarumta. Dukkan wanda zai kawo musu wani abun, Allah ta'ala ya sa su fi ƙarfinsa. Dan mun sai an kawo abun da dai ayi haƙuri. Allah ta'ala ya dakar da su. Muna addu'a Allah ya dakar da su. Allah ta'ala ka dakar da mu baki ɗaya.
Amin.
Yan agaji, kamar yadda faɗa, yan agaji a tashi a zaga da Allah je a karɓo. Wannan shine ka'idar. Na arma ya karanta cewa wa huwa alladhi ja'ala lakum al-layla libasan. Allah fa shine wanda ya sanya maku dare libasan, ya zama sitira. Wan nauma subatan, bacci ya zama hutu.
Gaskiya ne.
Waja'ala an-nahara nushura. Ya sanya wuni ya kasance lokacin da za a tashi aje a nemi duniya.
Ƙwarai.
Kaga a wannan ayar kawai dan uwa, a wannan ayar kawai Allah ya gwada maku akwai mutuwa, akwai shiga kabari, akwai tashi bayan mutuwa. In aka ce an samu allailu, an samu allailu ya zama libas, an samu mai kenan? Shiga kabari. Da mutum ya shiga kabari ai an lulluɓe shi ai. Wannan wasu batan, bacci ya zama hutu, an samu mai mutuwa yan uwa. Waje alan nahara nushura, ya sanya wuni lokacin da za a tashi baya, shine tashi bayan mutuwa ke.
Kiyama.
Kiyama ce na alaji. Kaga kenan duk ranar duniya sai ka mutu sai ka tashi.
Wannan haka yake. Ƙwarai. Sai ba haka ba ji daɗi.
To Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allah ya ce Allah shi ke karɓar rayuka lokacin mutuwarsu. Wallati lam tamut, wanda ma bata mutu wa fi manamiha, a cikin baccinsa shi ke karɓe ran ya riƙe hannunsa.
Allahu.
Fa yumsiku allati qada alaiha al-mauta, sai ya riƙe ran da ya kaddara wa mutuwa. Daga kwanciyar bacci ayi bugun duniya ne ya kasa tashi.
Shikenan.
Nawa aka yi?
Cikin ma ake. Cikin ma.
Shine fa yumsiku allati qada alaiha al-mauta wa yursilu al-ukhra, wanda kuma kaddara mutuwa an ce Tanko Tanko ya kai furgi ta tashi. Allah bai kaddara zai mutu ba kenan. Wa huwa alladhi arsala ar-riyaha. Allah fa wanda ke kiran ku zuwa bautarsa shi kadai shine wanda ya aiko ar-riyah, iska, bushran, yana mai bushara, ko nushuran, a ɗaiɗaice ɗai bayan ɗaya.
Na.
Bayna yadai rahmatihi, kafin rahmar Allah ta zo zaka ji iska na bibiyar jikinka alaji, wani iska mai daɗi mai shanya tana ga mashi ya kwashe, ya kwashe, kayi shanya kwashe ta tara ga wasu abin nan. Mai ɗan garuwa ne, ɗan garuwa mai ne, mai ɗan garuwa ya ji ci da ya ga hari ya ce kauce nan ba ga masu abin nan.
Turo kenan.
Dole ya koma a fage alaji, ga masu abin nan za su makakar da shi inda kowa ke so, amma inda baka san ma ya zuwa maka wallahi.
Ƙwarai.
Allah in ya tashi abin shi, ha, ka ƙyale shi kawai. Bayyana idan rahmati, kafin rahamarsa, sai iska ta zo ta dinga bugun jikinka ɗaya bayan ɗaya, yadda zafi ya zafi sai ka ji iska, daga iskar nan sai ruwa yaf yaf yaf, shikenan. Allah ya ce daga wannan iskar wa anzalna minas sama'i, sai muka saukar daga sama. Me muka saukar? Ma'an, ruwa dahura wanda yake mai tsarki. Ma'an dahura, ruwa mai tsarki. Za ka yi alwala, za ka nemi soso da sabulu?
Na.
Wani irin ruwa ake alwala da shi? Coca Cola, Pepsi,
Na.
Biju?
Na.
To shi kenan baka san yadda aka yi su, ka samu hura tsantsa ma alai ya ka alwala da ita.
Ai ko nono ba a yi.
Ko nono ba da shi ko?
Wallahi.
Da me ake alwala? Ruwa mai tsarki, ma'an tahur. To ƙa'ida dukkanin ibadar da Allah ya ce a yi da ruwa ba a sa sabulu ko wani abin ruwa. Wankan janaba ba a yi da sabulu, ruwa ne mai tsarki. Alwala ba a yi da sabulu, ruwa mai tsarki yan uwa.
Soso da sabulu, in ka ga soso da sabulu wanka ne irin na kwalliya. Za ka ci kare ka tashi. Ka zama ɗan gayu ɗan abin nan. Amma dai idan za ka bauta wa Allah, ruwa mai tsarki ake buƙata ɗan uwa. Sabulun ka san da me aka yi shi?
Yau ina ma.
Ruwa mai tsarki shi ake wankan janaba da shi. Ka sa so wancan ai in ba soso da sabulu ka samu, ina janaba za ta fita? An ga maka da tini irin naka da kwan siminti kai ne, alaji?
A'a.
Ai ba da kwan siminti ka je kai ba. A wani abu ne fasilin Allah shi kaɗai ke kallon kayansa, sai ya ce ka masa wanka. Yanzu da Allah dan uwa, idan mutum ya je ya fito da janaba, kana iya gane shi a ido cewa wani na da janaba? Amma wanda ya da kwan siminti fa, daga nesa za ka gane cewa kai wannan burki, wannan tumi ke Allah je kai wanka da Allah gafara.
Mu zo mu zo.
To kenan ita janaba wata aba ce wadda ke take tsakanin bawa da Allah. Allah ya ce sai kayi wanka. Kenan ruwan ba a buƙatar wani ka sa ruwa wanda ke soso da sabulu, waye mutu waye da ana da matsala fa da yawa fa abin da ya shafi ɓangaren wankan janaban nan fa. Mutane ana kwaba fa ciki da waje, nake maka magana ba wai ciki da waje. Wallahi akwai wanda wajen ne, alaji, in ka ce ba ya karanta ma yadda ake yi, yadda aka tsara a can wajen, ba zai iya ba. Wani mata ya shi bai masu ana yi ba. To a wajen ma alaji tsari tsari ne, zubi zubi ne. Wani suka ce za ka fara da alwala, ka fara wanke al'aura, ka fara da alwala, ka yi waye mutu waye dawo. Idan ka gama sai ka faro daga sama. Wa yabda'u bil a'ali qabla al asafili wa bil mayamini qabla al mayasiri. Daga sama kafin kasa. Na an ta fara wanka ta kasa ne, alaji? Da kaji wanka ta ina ake fara shi? Ta sama, alaji. Dole ka faro ta sama ai.
Dole ne.
Wa bil mayamini, ka fara da dama, qabla al mayasiri, kafin ka fara wanke dama. Dama ita abin da za a yi, alaji, ga dama ne ai. Shi kanshi Allah da ya tashi kira wa ashabul yamini ma ashabul yamin, wa ashabul maimanati ma ashabul maimana, wa ashabul mash'ama ma ashabul mash'ama. Ka'ida balarabe duk inda kira zaka ji dama ne sannan hagu. Amma ka je ko fareti ake na bature, zaka ce left, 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 right, left, right. Za ka ta tsalle, alaji. Ban taɓa sani ne je sabis, alaji. Left, left, about turn. Left ma'ana hagu za a fara ga maka. Wallahi ka je ka yi daki ba da kala da mutane da an ce left sai ka mutu na buga dama, ana left sai ya buga dama.
Ya faɗi.
Ya ce otondo ƙofa. Ana left, left kana buga dama. An ce left, da hagu za ka buga. Left, right, left, right, left, right. Amma an zo balarabe in ya tashi nashi ya zai ce maka yamin, yamin, shimal, yaminan wa shimalan, yaminan wa shimalan. Alaji haka za ka gana yi. To alaji, ka'idar balarabe shi da ma dama ne, dama, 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 dama. Ko da kirista ne balarabe in zai yi da dama zai yi. Dama, dama. Yan uwa, mu sa dama. Duk abin da za ka yi ka fara da dama. Za ka ci abinci, ci da dama. Hagu
Allah sauƙi.
Haba alaji, ai shi hagu ya je wajen kazanta.
Akwai damuwa. Akwai damuwa.
Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Allah ce mun saukar da ruwa mai tsarki daga sama. Ka ebi ruwa mai tsarki, ka yi wankan janaba, ka wanke kanka. Me dalilin saukar da ruwa? Linuhyiya bihi. Allah ce dan mu rayar da shi wannan ruwan. Me za mu rayar? Baldatan maitan, gari wanda yake matacce. Bai ce mayyitatan ba ko mayyitan, a sai ce maitan. Akwai bambanci tsakanin mayyit da mayyit. In ka ce almayyitu, wanda zai mutu. In ka ce mayyit, mushe. Innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Lalle kai din mai mutuwa ne ko mai daren dadewa, su ma za su mutu. Amma maitan, matacce. Linuhyiya bihi baldatan maitan, dan mu rayar da gari wanda yake matacce, wa nusqiyahu, kuma dan mu shayar da shi wannan ruwan, mimma khalaqna an'aman, na daga ababan da muka halitta na dabbobi, wa anasiya, da mutane alal kasira masu yawa. Waye bai sha ba daga cikin mu? Musamman da aka azumin, alaji dudau. Waye ga masha ruwa? Bakan gizo kenan. Wani yadda ya tura gana uku sannan ya fara cin abinci.
Ce tela.
Eh, Wa anasiya kathira, da mutane masu yawa inji Allah. Wala kad Allah ce hakika tabbas sarrafnahu bainahum, lalle mun jujjuya alqur'ani tsakanin bayi. Me dalilin jujjuya alqur'ani? Liyadhakkaru, dan bayi su wa'azu ne kawai. Allah ka sa mu daga cikin masu wa'azi. Dan uwa, ba wanda yake ya fi kowa lalacewa irin wanda aka tunatar da shi ayoyin Allah ya bujiri, ya ce ya fi ƙarfin a masa haka. Ni kai din waye? Ka isa ne? Eh, ka isa ne ka ga ma Allah sannu?
Sannu malam.
Eh, sannu malam, sannu malam. Da kayan ce sannu malam, To kawai ja jikinka.
Akwai damuwa. Akwai izgili.
Allah ce dan su azantu ne, amma fa ba aktharun nasi, mafi yawan mutane sun ƙi su yi imani, sun ƙi su azantu, illa kufura, sai kafirci suka zaba. Allah ce walau shi ina da mun so laba'athna fi kulli qaryatin nadhira, da kowace alƙarya, kowace al'umma sai mu tayar mata da mai gargaɗi. To amma ba haka muka so ba, shi annabi shi ɗaya muka so mu aiko shi duk duniya.
Gaskiya ne.
Wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi bashiran wa nadhira. Ba mu aiko ko face ka zama baki ɗaya duk duniya ne. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai ka zama rahama ga duk duniya. To da Allah ya so da nan Katsina da manzansu, Daura da manzansu, Kano da manzansu, Zaria da manzansu, Sokoto da manzansu, Zamfara, Tsafe, da zaka ji akwai masarautu masarautu ko? To ya ce kowace masarauta da manzan da za a tura. To Allah ba haka yi so ba, shi annabin da shi kaɗai make naka ne, shi aka tayar. Wanda ba ka san da shi ne. Kuma wallahi kuma tala in ka ganka kayi shiga aljanna, kayi baƙe baƙe aljanna, to kayi za a gare shi ne.
Gaskiya ne.
Allah ka ƙara maka ga annabinka. Allah ka ƙara mana soyayyarsa. Duk da wasu na kallon a matsayin makiya, wasu na kallon a matsayin ba ma son annabi, amma Allah ya sani. Allah ya sani mu mun san annabin ne, shi yasa muke kishin in an faɗi wata magana aka ce shi, sai mu ce a dai duba. A dai duba a nazarta. Anya shi annabi zai irin wannan maganar? Mu ƙaunar ce ta sa muke wannan magana, ba ƙiyayya ba ce. Muna addu'a Allah ta'ala ka ƙara mana san annabinka. Allah ka ƙara mana ƙaunarsa. Allah ka ƙara tabbatar da mu akan hanyar da ya ba mu.
Amin.
Allah ya ce fala tudi'il kafirina, kar ka yi da'a wa kafirai, wajahiduhum bihi, kai yaƙe su, kai jihadi da su da wannan alqur'ani. Ma'ana ka gaya masa alqur'ani nan, su ji alqur'ani nan jihadin kabira, jayayya, ma'ana ka gaya masa qur'ani, ka yi ƙoƙari ƙoƙari wanda yake babba wajen isar da sako. Dan uwa, mu tashi mu isar da saƙon alqur'ani nan. Yanzu dai gashi, gashi yanzu haka ana can gefe ana ta jin abin da ke faruwa. Allah kaɗai ya san ladar da waɗanda suka ɗaunin karatun da suke samu.
Gaskiya ne.
Garuruwa har jibi ana jin wannan gidan rediyon, har can waje fita marani ana ji. Idan kai nan alaji har zuwa wajen ina wajen dutsen mako, in ka daga area za ka ji. Idan kai nan har zuwa abin da ya shafi Daura za ka ji. Idan kai nan har zuwa Batsari, in ka daga area za ka ji. Yan uwa, dufo waɗanda ke can fa ka isa musu da saƙon Allah, uzuri ya riga ya ƙare a kansu.
Gaskiya ne.
Yan uwa, mu tashi mu yi ƙoƙari, mu tashi mu isar da saƙon. Ta hanyar haka ne kawai za ka samu lada mai yawan da baka san adadinta ba. Wallahi duk wanda ya ji gaskiya ya gane gaskiya ta hanyar ka, Allah kaɗai ya sa abin da ka samu. Man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha, wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. In uwa, mu tashi mu taimaka wa Allah. Addu'a da muke ko azumin nan ya wuce, Allah ka sa karatu na kai ya yanke. Allah ka ƙara ba wasu ƙwarin gwiwa da za su tashi su ce a ci gaba da yi. Wallahi in ka ɗauka za ka ma Allah, Allah ba zai hana ka ba. Ba ka taɓa ba Allah ya ƙare ba. Ka ɗauka ka ba Allah sai wanda ke wajenka ya ƙare. To ai wanda ke hannunka ne ya ƙare, wanda ka ba Allah fa yana can ajayi. In dai za ka ba Allah baka talauci, baka rasawa, za ka samu kowane lokaci kai mai arziki ne. Ba kuma za ka gane arzikinka ba sai ran da Allah ya karɓi rayuwarka. Allah ta'ala ka dafa mana, Allah ka shige mana gaba, Allah ka iyar mana abin da ba ma iyawa. Ne Allah ya ce gaba da rahma.
وهو الذي مرج البحرين، هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج، وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا.
وصهرا وكان ربك قديرا.
Na'am.
ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا.
Wa huwa alladhi maraja al-bahrayn. Allah fa shine wanda ya cudanya, marajal bahrayn, ya cudanya tekuna ƙwara biyu. Can cikin suratul Rahman ya ce marajal bahrayn yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyani. Shine ya cudanya teku guda biyu suna haɗuwa da juna, tsakaninsu akwai shamaki da ba sa gaurayuwa, wannan bai shiga wannan, wannan bai shiga cikin wannan. Da sai dai ka ji labari, amma yanzu harkoki na zamani gashi na za ka gani ana turowa a bidiyo, ga ruwan kana gani live guda biyu suna tafiya hakan nan, wannan ya kalasa daban, wannan kalasa daban, kuma haka suke tafiya. Hadha azbun, wannan ruwa ne mai daɗi, furatun mai gardi, wa hadha milhun, wannan kuma ruwan gishiri ne, ujajun, wanda ke da zartsi. Wa ja'ala bainahuma barzakhan, Allah ya sanya shamaki tsakanin wannan ruwan guda biyu, wa hijran, da tsari, mahajura, abin shamakancewa. Wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i basharan, Allah fa shine wanda ya halicci mutum daga me? Daga ruwa. Nudufa alai nudufa mani wulakantacce wanda in ya gama ya ka wani. Faja'alahu, sai ya mai da dan adam nasaban, yana da nasaba, dangantaka, wane dan wane, jikan wane, kakan wane. Wasu hira ga su da game sarakuta, ba surkuntaka ba, sarakuta, ce wane sirikin wane ne, wane sirikin wane, shine sihiran. Wa kana rabbuka qadira, kai ubangijin ka fa mai yawan iko ne akan komai. Wa ya'buduna min dunillahi, amma abun mamaki bayi suna bautar wani kuma da bayan Allah, ma la yanfa'uhum, abin da in sun bauta masa ba zai amfana da su da komai ba, wala yadurruhum, idan sun ki bauta masa ba zai iya cutar da su da komai ba. Kai, wa kana al-kafiru zahiran ala rabbih kenan. Wa kana al-kafiru ala rabbih zahira, lalle dan adam kafiri ya kasance mai fito na fito wa ubangijinsa, ma'ana yana ja'in ja, yana muzahara tsakanin shi da Allah. Allah kamar rawar haka. Sadaqallahu alazim. Abinda muka karanta ya daidai, Allah ka ba mu lada. Wannan muka yi kula, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya daga cikin gida ko asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sun zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arziki cika da imani. Maluman da suka hidimar karantar da mu wannan littafi kuma suke hidimar karantar da mu shi har gobe, waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cikawa da imani. Yan kasuwar mu marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jari, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati daga cikin, Allah ka musu ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi amfani a gare mu duniya da lahira. Dukkanin mu kowa da bukatun sana alkhairi, Allah ta'ala ka biya masa. Mu karanta salatin annabi tare da istighfari, mu haɗu a Fatiha. Abinda muka roƙa, Allah ta'ala shi amsa mana.
Alfarma wurin Allah. Allah, mu dai muna neman alfarma wurin ka. Kurakuran da muke yi, Allah ka kankare mu.
Amin.
Kyawawan mu, Allah ka lika mana. Wannan alfarma kar ka manta, dare da rana ne mata wurin Allah. Kwarai da gaske, amma magana kamance a'a sai harkar duniya kawai, tattare wannan ka aje. Musamman zamanin yanzu ma, in ɓangaren mulki kake, yau in ka shekara 2, ka shekara 4, musamman Najeriya ka shekara 8, sai ta abin nan neman sai ka ƙara wata huɗu, kai 12. Tun hudun farko za a fara jifar waɗanda da suka ce sai kai, to su ne kuma yau za su dawo su ce ba su san ka. To kaga da wurin Allah kake kullum masu ƙauna kake ta ƙara samu. Ah, to yanzu don Allah kana tare da Qur'ani, kullum masu son ka kake ƙara samu, kai kuma kana son Allah. Tahiyar yake ba kyau, sai ce ma kyau. Allah tabbatar da mu ka ƙara mana imani da wannan littafin. Allah ya ce awalam
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وأمروها أكثر
kanu